Rí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tún ṣe.
Alkali ne guda ya kira ni a waya, yace, "Alhaji Garba, ka gaida Kabiru." Na ce, "Wallahi zan gaya masa wake magana." Yace, "Wallahi ni mai shari'a ne, wallahi kaga so uku na rantse." Na ce, "Eh." Yace, "Ka gaya Kabiru Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da Tinubu yake a Najeriya, mu da muke shari'a, a zo a ce a rana ɗaya sai mu karɓi shari'ar yunwa, sai mu karɓi 20, 30, a wata ɗaya sai mu shari'ar yunwa. Sai yunwa fa ta ƙare yunwa, miji ya hana na abinci, ka gane ko? Miji ya hana na abinci a raba mu, miji ya ƙi bani abinci a raba mu." Ice wallahi har dai muka daina karɓar ƙarar yunwa. Sha muka dinga in mutum ya kawo ƙara mata akan yunwa, mu ce ki je ki haƙuri, ba za mu kashe wannan auren ba ko ba za mu ja ku, saboda ba yadda miji zai yi. Amma ya ce daga wannan shekarar ta bara zuwa bana, ya ce shari'a nake yi, ban karɓi korafin yunwa guda ɗaya ba ta a wannan shekarar.
Alhaji Garba, idan kaga kare yana dariya, watakila an fara bashi naman kaji ne fa.
Ga kai ka san dariyar kare ma, mu muka ga kare matsa muke, kare bata mana hannu, kare bata mana abinci, kare bata mana girki, ba ruwanmu da shi. Can ka
Na baba, na baba, duniya albara.
Ko ba ruwanmu da kare, amma wallahi mai shari'a ne yace ka faɗa ka cika baki Garba, ka gaya wa mutanen Najeriya yan arewa da kudu kowaye, mu da muke shari'a mu muka san bala'i mu yin wata da gidan da ake hana abinci. Yace yau babu wannan, babu.
Alhaji Garba, ai da akuya ta ji ana magana arziki sai ta ci halittar shanu ai ta gaza fa.
To ita akuya, to inda ana magana arziki tare da na shanu, ta kai su man, ta kai su girma.
Alhaji Garba, kar ka manta ganyen kuka baya hana kuka da kaka, ko da kakan yaro yana nan har sai an tuka an bashi. Talakawa faɗi suke kun tuka ba ku ba su ba.
Ai kwa talaka wallahi sai dai godiya. Bari in gaya maka wata magana.
Alhaji Garba, idan kun fata yawa, kafa ka manta ruwan na can ƙasa.
Kabiru, ka bari mu fahimtar da talaka.
Garba Kware ya sake zuwa da zayyana na yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ba gwamnonin Najeriya damar yin bulma ta hanyar an taya musu talabijin tumijin tarin kuɗi. Wanda a cewarsa gashi yanzu haka gwamnoni a Najeriya suna yin kasafin tiriliyan 1 domin naira ta nuna a gunsu.
To Kabiru, kullum mukan faɗi maganganun nan dai da kuma irin nasarar da aka yi da yadda mai girma shugaban ƙasa yake ɗirka gwamnoni kuɗi, wanda yanzu abin da zai baka sha'awa, mai girma gwamnan Neja ya yi bajet ɗinsa ko ina shirin bajet ɗinsa na kusan tiriliyan.
Cewa aka yi gwamnan Neja Bago zai gabatar da kasafin kuɗi na sama da tiriliyan 1 da biliyan 200, yayin da gwamnan Kano Abba shi ma zai gabatar da na sama da tiriliyan 1.
To ka san abin da zai baka mamaki ya burge ka? Mukan yi maganganun nan, ai gwamnonin baya da suka yi irin su Abdullahi Umar Ganduje a matsayin masinjoji suka gama gwamna.
Ban gane ba.
To mai girma Abdullahi Umar Ganduje bajet ɗinsa na ƙarshe biliyan 200 ne da wani abu, aka ta mamaki a jihar Kano ko? Aka dinga ganin wannan kuɗi a ina ma za a samo su. To ga ta nan yanzu duk gwamnan da ya sauka a baya ya gama gwamna sunansa ma ɗan kallo, sunansa masinja. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya wadata gwamnonin Najeriya da tarin kuɗi wadda su da kansu suna gaya mutanen Najeriya cewa ba a taɓa yi ba. Kuma a rahoton duniya ma an ce duk duniyar da aka yi gwamnatoci ba a taɓa yin wata gwamnati a duniya da ta bar tarihi ko Turai ko Afirka ko yankin Arab ko yankin Asiya wadda ta taɓa kaba tarihin da kuɗin da mai girma shugaban ƙasar Najeriya yake bai gwamnoninsa, ba a taɓa yi ba a duniya.
Alhaji Garba, in tambaye ka wata tambaya.
Eh, ka tambaye ni.
Idan za a wanke gawayi sau 1000 sunansa baki, ka san da wannan magana?
Sunansa gawayi.
Wannan tsarin da kuke ikirarin cewa kuna an taya gwamnoni kuɗaɗe, tun da kuka an taya wa fetur kuɗi, talakan ƙasa ke shan bakar azaba, sannan kuna wani alfahari da wannan tsari.
A lissafin da muke ciki a duniya, man fetur a Najeriya sai dai mu ce mun gode wa Allah halin da muka samu kanmu a ciki, domin ka nema ka samu ma arziki ne. Kuma wannan lissafi da kai ka ɗauka haka ne. To ai kuɗin sun bayyana ga su nan. Ni ban taɓa ganin shugaban ƙasar da ba ruwansa da kuɗi ba yake ɗirka gwamnoni kuɗi. Yanzu ba a cikin kuɗaɗen da yake bai gwamnonin nan, su suke faɗa fa, ba wai wani mutum da yake faɗa ba, ba shugaban ƙasa ne yake faɗa ba. Su ne da kansu suke faɗa. Yanzu ba mai girma gwamnan Kano Abba Gida Gida shi ma shirya zai yi bajet na tiriliyan 1 da wani abu. Tiriliyan fa.
Alhaji Garba, idan kun fata yawa, kafa ka manta ruwan na can ƙasa.
Kabiru, ka bari mu fahimtar da talaka. Tiriliyan ɗin nan fa, shugaban ƙasa a Najeriya a baya yana iya bajet ɗin biliyan 500 a dinga mamaki, ba tiriliyan 1 ba.
Biliyan 1000 fa.
Ka fa ka manta budget kasafi ba kuɗin bane a ƙasa, sashe ne ake tsammanin za a samu.
Ai da baki ya karkata nan yau yake zuba. Ai in babu kuɗin ba za a karanta wannan budget ɗin ba. Babu wannan ya sai karanta wannan budget ɗin. A wata fa gwamna a Najeriya yana karɓar biliyan 100 da wani abu, biliyan 80, biliyan 70, biliyan 50.
Alhaji Garba, ramin da aka haƙa a mafarki ba lallai fa ya bada ruwa ba.
Ai dole mu faɗi ku abin da Tinubu yake wa talakan Najeriya. Ga kuɗin ku nan 'yan Najeriya a gun gwamnoni. Gwamnonin baya fa, wani fa in ya samu biliyan 3 sai an marmanna. Biliyan 3 fa ba biliyan 4, biliyan 5 haka ake bai gwamnonin nan kololuwa. Yau gwamna yana karɓar biliyan 100. Wallahi gwamnoni ku ji tsoron Allah. Abin da Tinubu yake so a yi a Najeriya fa, so yake ya mai da ɗan Najeriya daidai da darajarsa da ake wa 'ya'yan talakawan ƙasashen Larabawa masu adalci.
Amma fa 'yan Najeriya suna cewa wannan tsarin mulkin naku shine ɗan milla, jirgin jirgi da babu matuƙi.
Ai kai kake ganin jirgi ba matuƙi, mu ko mu muka samu jirgi da matuƙi, ga direba nan cikin ƙoshin lafiya, ga jirgin mu na cikin ƙoshin lafiya. Yanzu idan na faɗi wannan na ce gwamnoni abin da suke samu, 'yan baya sun zama 'yan kallo, abin da ake kallon 'yan baya ana wane ya kashe kaza, wane ya ɗauki kaza. Yau ga ta nan a gurin Najeriya, Afirka, an yi abin da ba taɓa yi ba a Najeriya. Shugaban ƙasar Najeriya ya turo 'yan jihohi gwamnoni kuɗi suna yin bajet ɗin da shugaban ƙasar baya yake yi. Shugaban ƙasar baya ne zai yi bajet na biliyan 100, biliyan 800, tiriliyan 1 a dinga ɗora hannu a ka ana ina za a samu.
Alhaji Garba, kar ka manta ganyen kuka baya hana kuka da kaka, ko da kakan yaro yana nan har sai an tuka an bashi. Talakawa faɗi suke kun tuka ba ku ba su ba.
Ai kwa talaka wallahi sai dai godiya. Bari in gaya maka wata magana, kuma ni ba son zuciya ne yasa zan gaya maka ba. Ba mun yi shirar kai ji akan abinci ba, mai shari'a ne guda, alkali ne guda ya kira ni a waya, yace Alhaji Garba ka gaida Kabiru. Na ce wallahi zan gaya masa wake magana. Yace wallahi ni mai shari'a ne, amma na san zancen ku da kaza Allah ku, in na gaya maka ran da zance yi daɗi za ka kama sunana. Yace to kaga baka yi mun adalci ba. Na ce na yarda da kai. Yace wallahi Garba, wallahi kaga so uku na rantse. Na ce eh. Yace ka gaya Kabiru Allah ya saka muku da alkhairi.
Muna godiya.
Amma abin da Tinubu yake a Najeriya, mu da muke shari'a a zo a ce a rana ɗaya sai mu karɓi shari'ar yunwa, sai mu karɓi 20, 30 a wata ɗaya, sai mu shari'ar yunwa. Sai yunwa fa ta ƙare yunwa, miji ya hana na abinci, ka gane ko? Miji ya hana na abinci a raba mu, miji ya ƙi bani abinci a raba mu. Ice wallahi har dai muka daina karɓar ƙarar yunwa. Sha muka dinga in mutum ya kawo ƙara mata akan yunwa, mu ce ki je ki haƙuri, ba za mu kashe wannan auren ba ko ba za mu ja ku, saboda ba yadda miji zai yi. Amma yace daga wannan shekarar ta bara zuwa bana, yace shari'a nake yi, ban karɓi korafin yunwa guda ɗaya ba ta a wannan shekarar.
Alhaji Garba, idan ka ga kare yana dariya, watakila an fara bashi naman kaji ne fa.
Kaga kai ka san dariyar kare ma, mu muka ga kare matsa muke, kare bata mana hannu, kare bata mana abinci, kare bata mana girki, ba ruwan mu da shi. Can ka
Na baba, na baba, duniya albara.
Ko ba ruwan mu da kare, amma wallahi mai shari'a ne yace ka faɗa ka cika baki Garba, ka gaya wa mutanen Najeriya yan arewa da kudu kowaye, mu da muke shari'a mu muka san bala'i mu yin wata da gidan da ake hana abinci. Yace yau babu wannan, babu.
Alhaji Garba, ai da akuya ta ji ana magana arziki sai ta ci halittar shanu ai ta gaza fa.
To ita akuya, to inda ana magana arziki tare da na shanu ta kai su man, ta kai su girma. Ai ni abin da na yarda da shi. Duk wannan yi mu ce mu gaya masa yayi. Yanzu yau ɗin nan ba biki muka yi ba, muka karɓi yan jam'iyyar PDP a garin Filato mai girma na.
To ina jin mu leƙa Filaton, babu labarin abin da ya faru.
Yau mu je.
An ce wancan taro na nan tawi na karɓar 'ya'yan jam'iyyar PDP jigogi da jigajigai bai armashi ba, domin dai ba a fito da yawa ba. An ce wasu 'yan ɗaiɗaikun mutane ne.
A gun 'yan adawa ne bai amurshi ba, a gun 'yan adawa ne. Amma mu idan ka zo Kano ka ce a nuna maka dala, sai mu kai ka dala ka hau kan dala, ko? To idan kuma ka ce kana son a kai ka gidan babban malami a Kano, sai mu kai ka gidan babban malami a Kano. To ita ma Filato tana da manyanta na siyasar ta na PDP, kuma mun karɓe su yau ɗin nan. Nan tawi ya yi rugunsumin baki, ya karɓe su gaba ɗaya, su sun koma sun bar gwamnati. To dan Allah kai shi kansa gwamnan fa kunya ta ishe ci aiki a gyara min zamana. Yanzu fa kai kake magana.
Alhaji Garba, wai da Allah in tambaye ka.
Ka tambaye ni mana.
Mai hankali me yasa baya kallon abin da zai bace?
Mai hankali ko shi yake kallon abin da zai bace. To mai zara ya zaka san abu ya bace ma baka da hankali? Ya zaka san ma abu ya bace baka da hankali ba? Sai kana da hankali ma zaka san abin ka ya bace ba?
To ai wutar da ta tashi a cikin gida ba ta kashe tsuntsaye a waje, Alhaji Garba.
To, tsuntsaye kunji. Sai ku taru a waje. To bari kaga.
Kabiru.
Na'am.
Jam'iyyar APC ƙarƙashin Tinubu, Ubangiji muna roƙonka, Allah ka inganta wannan tsari, Allah ka karɓi wannan tsari, Allah ka inganta wannan tsari, kuma Allah ya karɓi wannan tsari, Allah ya inganta wannan tsari. Nan tawi mune maka ban gajiya, nan tawi muna godiya, abin da kai muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar girma.
An ce irin al'amarin na hulukuwa darin kaka.
Sai ka ce ai alkali ne, ko in mun ce ma nan kaza kaza kana ganin kaza kaza, zan baka labarin ƙuri'ar da za a samu in an gama samu an gama ƙirga, ka ce a guna za ka ji ta wannan labarin ta Filato.
To sojojin Najeriya sun tarwatsa sansanin 'yan ta'adda a jihar Zamfara.
Ai ya huce tarwatsawa, ai ta kansu suke, ana ba ni guri wannan ina ba ni guri, in ba ka yi ba ni guri. Sai da muka gaya musu muka ce da masu laifukan nan ku koma ku tuba, ko ban ba da shawara ba, ku tuba, duk abin nan ma ya zo ƙarshe, ku janye hannunku daga irin wannan ta'addanci. Yau gashi nan ana kawo mana maganganu muna na sanadiyar ce naka ilalace, ai ba daɗi. To don Allah don annabi ku koma ku tuba. A'a, wasu sun tuban, wasu sun ki tuba. To ai ga soja nan yana aikinsa, soja ya fara aikinsa na zafi zafi. Kuma Tinubu daman ai yayi alkawari a wannan sati, ya ce yayi alkawarin kakkaɓe duk 'yan ta'adda a Najeriya dukkansu. Ai daman raga musu ake saboda 'yan ƙasa ne, ana ganin in aka yi ta kashe su kaman asara aka yi. To yanzu tunda sun ga cewa a mutu shikenan, ba sai a mutu har liman ba. Ai kaga wannan
Ko dai tunda Amerika ta fara sa muku jaddanja hankalinku ya tashi kuka ɗan ƙara miƙewa.
Laifi ne idan mugu ya leko gidanka ka iya koma ka sake sabon kyaure, laifi ne? Ba dole ne ka sabunta kyaure ba, ka inganta kyauren gidanka, ka zo kai abin da ya kamata ƙasar ka gidanka ya zauna lafiya. Kai wannan daidai ne, ya halatta a yi.
To da kake wannan magana yanzu haka Forest Guard, wato dakarun daji.
To
An yi bikin yaye sa a jihar Taraba, wanda Malam Nuhu Ribadu ya ce mataki ne na inganta tsaro a Najeriya.
Ai dama Malam Nuhu ya yi alkawari, ya ce za a ɗebi su dubu kaza a Najeriya. Ai mun yi maganar nan a baya ko?
Ni kuma na ɗauka almara ce.
Da muka yi wannan magana ma ai kai ma cewa kai a gani a ƙasa, sarkin a gani a ƙar. To ai yau ka gani a ƙar ɗin gahi nan. Malam Nuhu Ribadu dai an san baya magana banza, ga ta nan ya cika. Gashi nan an yi horo, ka sa hoton ma mutane su gani yawan mutanen, kuma kowace jiha za a yi wannan aiki. Ga su nan an fara ɗiba, ga su nan an fara kaddamar da su. Mai girma Malam Nuhu Ribadu ya ce no going back, ba ja da baya akan tsaro. Ai shi yanzu akan tsaro ai baya ji baya gani in ba magana tsaro ba, abin da yake gabansa tsaro. Kuma wannan amana da aka ɗora masa, wallahi mutanen Adamawa kun haifa dan albarka, kun haifa dan arziki mai
Amma har yanzu ake cin tuwon jiya da miyar jiya?
Eh, ya ma fi daɗi a ɗuma ma shaura. A ɗuma ma maka shaura ya fi daɗi ma. Ai kyan tuwo sai shaura, Kabiru.
Na baba, na baba.
Tana zaki har ƙwaƙwalwa. Eh, mun gode Malam Nuhu. Wannan al'amari na tsaro Allah ka ƙara inganta mana shi, muna godiya. Jiya muka yi zancen nan da kai akan kaya da ake shigo da shi, ga kaya nan daki daki ana faɗo da shi na takin zamani. Mun gode wa Tinubu.
Alhaji Garba, idanun da suka gajiya ba sa ganin gobe gaba ɗaya, 'yan Najeriya sun fara gajiya da maganganun ku fa.
Dama in ka gajiya gobe ai sai Allah da zaka ga gobe. Allah ya nufe ka ka gajiya, dama shi ya nufe ka ka gajiya. In ya ga dama sai ka ga gobe, in bai ga dama ba kuma ka kare a yau. Ba ruwan Allah. Kowa aka yi al'amarin Allah ne wannan, ba za mu ce komai ba, mun gode wa Allah da nemomin sa. Amma dai
Baba Ganduje tare da 'yan tawagarsa, ciki akwai mai girma Murtala Garo, akwai kuma ɗan majalisar tarayya sabo na APC Koki. Sun yi rakiya zuwa ta'aziyya ga Alibaba bisa rasuwar mai ɗakin sa.
Ai ka san shi sabon dan majalisa jinsa yake kamar sabon ango, ya rabu da kaddara mummuna ya dawo kyakkyawa.
Ban gane ba.
Muna taya shi murna. Koki kayi nasara, koki siyasa ka taimaka kyau. Shi kuma Ali Babu mune mata aziya. Mai girma kuma Abdullahi Umar Ganduje ai shi a wurinsa aikin kenan. Wane ya mutu, wace ta mutu, mu je mu jajanta wa juna, mu je asibiti mu duba mara lafiya. Shi ai kaga arzikinsa ƙarshen da imar kenan mai kyau ne, da jin kai da dubiya da yafiya da neman gafara. Kuma kullum ta Allah aka yi mutu zai ce a yi wa mata salatin annabi 10, in namiji ne ya ce a masa yi ko Murtala dama ai dan gado ne ko? Shi Murtala ba magajin Ganduje ba ne, in aka rasa Ganduje ai Murtala ne magajin baba.
Wato abokin dabo guza kenan.
Ai kaga duk inda Ganduje ya sa kafa in ka duba zaka ga ta Murtala. Ai mutum yaro, Allah ya saka musu da alkhairi.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú,